Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Da fim take da hurumi. Ba wani dalili da zan ga wata sanarwa akan titi in tafi wajen wata hukuma.
Wannan matakin bai mana daɗi ba, kuma mataki ne wanda mu a ƙungiyance muka yi Allah wadai da shi. Ko dai gwamnatin ana yi mata zagon ƙasa ta wannan hukumar, ko kuma dai akwai wata ƙullalliya a zuciyar waɗanda suka sa wannan dokar.
Shugaban kamfanin UK Entertainment kuma ɗaya daga cikin jigo a Kwankwasiyya Movement da Kannywood ya ragargaji Abba El-Mustapha kan sanarwar dakatar da wasu fina-finai a Kannywood. Umar UK ya ce rashin sani ne ya sa Abba El-Mustapha ya sanar da ɗaukar wannan mataki, domin sam bai san komai ba a harkar fim. Shi ma a nasa ɓangaren, ma'ajin ƙungiyar ta Kwankwasiyya Movement for Kannywood ya yi watsi da wannan kalamai na Abba El-Mustapha na matakin da hukumar tace fina-finai ta Kano ta ɗauka na dakatar da shirye-shirye masu dogon zango har guda 22. Wannan na cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta hannun ma'ajinta kuma furodusa Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe. Ƙungiyar ta nemi shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, Abba El-Mustapha, wanda shi ma ɗan ƙungiyar ne, da ya gaggauta kiran zama da masu fina-finai domin su zauna a teburin a sake nazari a kai. Alhaji Sheshe ya yi zargin cewa suna kallon wannan mataki ne a matsayin wani yunƙuri na ɓata sunan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf a idon 'yan Kannywood da sauran al'umma. Ya ce tsarin Kwankwasiyya tsari ne da yake tallafawa matasa, ba mai sare musu gwiwa ba. A don haka ya yi kira ga duk wanda ransa ya ɓaci kan sanarwar da aka bayar a baya da su yi haƙuri akan wannan sanarwa. Ga dai wasu daga cikin muryoyin Alhaji Sheshe da ma shi kansa Umar Yuken.
Assalamu alaikum, sunana Mustapha Ahmad Alhaji Sheshe, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan Kannywood, ɗan Kwankwasiya, ɗaya daga cikin shugabannin Kannywood Movement for Kwankwasiya. Mun waye gari da matakin da hukumar Sanso ta ɗauka na cewa ta dakatar da fina-finai guda 22 wanda ake sa su a manhajar YouTube. So wannan matakin bai mana daɗi ba, kuma mataki ne wanda mu a ƙungiyance muka yi Allah wadai da shi. Kamata ya a ce hukumar ta kira producers, ta zaunar da su, ta ce da kuna biyan census, gwamnati tana samun kuɗin shiga, amma yanzu kun dakatar da biyan census ɗin, gwamnati ba ta samun kuɗin shiga, ku ci gaba da biya. Ba wanda zai ce mata a'a, za a zo a biya. Amma yanzu mutane sun yi fina-finansu, sun fara sa su wani episode ɗaya, wani episode biyu, wani episode na uku, kawai dare ɗaya ka zo ka ce wai ka dakatar. So ya ilahi, ina ake so mu da muka samo wa kanmu aikin yi mu sa kanmu? So kaga kenan ko dai gwamnatin ana mata zagon ƙasa ta wannan hukumar, ko kuma dai akwai wata ƙullalliya a zuciyar waɗanda suka sa wannan dokar. Gwamnatin Kwankwasiya gwamnati ce mai albarka, gwamnati ce da take son matasa, gwamnati ce da take son mutanen da take samo wa matasa aikin yi. So ya kamata a dinga yin sara ana duban bakin gatari. Akwai fim ɗin abokina Umar UK, Garwashi. Wallahi da ya zo yin fim ɗin, tambayar mai su waye waɗanda suka yi gwagwarmaya a Kannywood 'yan Kwankwasiya, saboda ya dinga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya ana compensating ɗinsu ta hanyar sa su a fim, a biya su kuɗin aikinsu, su ji daɗi, a rage musu raɗaɗi. Gwamnati ba za ta iya biya wa kowa buƙata ba, duk wanda ya mata gudunmawa ba za ta iya bashi abin da yake so ba. So amma mu ɗin nan da muke cikin gwamnati, gwamnatin muka bata gudunmawa ta kafu, mu za mu dinga rage mata raɗaɗi na wayannan mutanen. To yau ka zo ka ce ka dakatar, to me ake so a yi? Mutane su koma daba ko fashi ko su zauna marasa aikin yi? Na gode, daga naku Alhaji Sheshe.
Assalamu alaikum. Sunana Umar UK, shugaban kamfanin UK Entertainment, wanda yake da fim ɗin Fatake da Garwashi. Na ga wata sanarwa, 'yan uwana masu sana'ar fim sun je hukumar tace fina-finai suna yin bayanai. Na ga wani daga ciki, Mubarak Abba, wanda ya wakilce Garwashi. To gaskiyar magana, ba da izinin shugaban kamfanin UK Entertainment ya je ba, ya je da akan kansa ne, ba kuma ban ni ban sa shi ya je ya wakilce ni ba, saboda na san hukumar tace fina-finai ba ta da hurumi Da series da fim take da hurumi. Ba wani dalili da zan ga wata sanarwa akan titi in tafi wajen wata hukuma. Kuma ƙarin bayani, ba zai yiwu mu ta ƙarƙare mu yi abin da ya kamata kullum bayar dare da rana muna gaya wa mutane si ci gaba da yawa gwamnatin nan uzuri. Mun kafa ta, mun tabbatar da ita tabbatuwarta, mun zo kuma muna ta yin ta babu dare babu rana. A ɗan takaitaccen bayani, har kuka shi wannan shugaban hukumar tace fina-finan yake yi, iya gode mana. So sannan kuma ba shi da shamaki tsakaninmu, kawai mu tashi da safe mu ga sanarwa a ko'ina an dakatar da a series da muke yi. Wa'annan series ɗin da ya jero kusan guda 22 ba ƙaramin investment ba ne. In aka gaya mai kuɗin ba ma zai iya ganewa ba, ba lokacinsa ba ne, bai sanya ake yin series ba, bai san nauyinsu ba. So to ni ina mai tabbatarwa da masu kallo da kuma mutane, ni ba da yawuna aka je wannan hukuma ba, kuma ba na tare da 'yan Kannywood a zama da sanso. Almustapha kuma in zai iya dakatar da fim ɗina, to bismillah, da ni da shi ga fili ga mai doki.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.